Wata baiwa Allah a Abuja muka haɗu, abin ya bani tsoro, ba kuma daɗewa aka yi ba. 'Yan sanda da manya-manyan mutane suna biye da ita. Ta ce iko sai Allah, manya-manyan mutane suna biye da ita. Shi yasa kaga in ka raina matsayin da Allah ya aje ka, ka shiga uku. Ina bakin ciki, ina jin haushin Allah ya baka Qur'ani, Allah ya baka fahimtar addini, ka zubar da fahimtar nan ta addini, ka je ka rinka tsugunawa wajen wani mutum kana neman wani abu, har ya daina ganin darajarka. Ta tsuguna tana gaishe ni, sai ta gaya ta ji wani wa'azi da ya bata tsoro. Ce mahaifinta da ya tashi mata aure daga jihar Borno, jihar Borno, ka dai san Borno da nisa ko daga wajenmu. Ta ce wallahi wa'azi suka je yi, mijinta kawai sai ya ganta, sai ya ce ta burge shi, kuma mai san addini ne. Kawai sai ya ce mata wance, ya gaya mahaifiyarta, wance na yi mata miji gashi nan, zan ɗaura masa aure gobe, zai koma gida, zai tafi da ita. Ba taɓa barin garin su ba, tana ƙauye, ba taɓa barin garin su ba. Kawai an zo aka ɗaura mata aure, shekarun fa da dama, kayanta ƙwaya biyu a leda, baƙan leda aka ɗauko, a tabbata ko wankewa ba ba, aka ba mijin a hannu, aka ce ka riƙe. Da uban ya kamo hannun yarinyar nan, ya kamo hannun mijin nan, sai ya fashe da kuka, sai ya ce ina son ƴata, amma na yarda da addinin ka, ina son addini ne fiye da ƴata. Na baka ita ne saboda addini, kakka ci amanata. Ya ce wallahi da abokin shi ya karɓi kayan suka taho tun daga Maiduguri, suka shigo mota ba irin ta yanzu ba, suka ɗauki lokaci mai tsawo har Zaria. Da suka zo Zaria, ya ce a aje ta a gidansa, zai je gaya matansa, kuma yana da wata matar, da ma auren fari ne da sauƙi. Aka je aka siyo, ya ce ba zan karɓi sadakinta ba, sadakinta ku sai mata katifa da kayan ɗaki, abinda Allah ya sauƙaƙe muku. Aka je aka sa mata ledar ɗaki irin wannan kaza, aka yi mata kaza, aka yi mata kaza, aka yi mata kaza. Wallahi ya ce sai abokinsa ya buɗe baki, ita mata ce a gabanta take ban labarin. Sai abokin mijin nata da suka zo tare, ba ta san sunan shi ba, ya ce wane, ya ce sai ya fashe da kuka abokin. Ya ce idan ka ci amanar wannan yarinya, ba taɓa zuwa nan ba, babanta saboda adda da addini bai san iyayenka ba, bai san ɗabi'arka ba, kawai gani yake kana kai karatu ya baka, ka ba shi sha'awa ya baka yan nan. Ya ce billahi allazi la ilaha illa hu, sai ka shiga wutar jahannama in ka zalunci yarinyar. Ta ce malam, ka gani yanzu da Allah ya bani matsayi, to mijina shi yasa ne primary school ne, secondary school ne, jami'a, yanzu gashi na yi digiri ne, masters, na yi PhD, ga matsayin da Allah ya aje ni. Kullum ya bata mu daidai wani abu, sai in tuna mai ranar da aka bashi ni, sai jikin shi ya sanyi. Akwai masu amana a cikin mutane, akwai marasa amana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da yanzu keɓe da Allah rama anan, maka kusa da shi, in ce Allah rama, wallahi wata damuwa na zo da ita, kaji kaji kaji, in na waiga ba na san Musa sai ya yi ya je, na waiga ba na san Malam Jibrin ya je, na waiga na ga ba na san Malam Awalu Tuzuru ya je. Wallahi abin da nake so nuna maka, manzo Allah sallama ya ce kaga wannan magana da na faɗa, to amana na danka maka Allah ramma, in ka faɗa wa wani sai Allah ya zo da ita ran tashi alƙiyama kana kan sirati. Sai an tambaye mutum, mutane nawa aka ba amana. Da asubahi ne mana nasiha da wata kissa, na ce wani mutum yana da raƙumi, yana da raƙumi, shikenan abin da ke da shi wannan raƙumin, yana son raƙuminsa, ya saba da raƙumin, bai da komai, sai haja ta buƙata sai ta zo masa, sai ya ga dole sai da raƙumin nan in yana son ya biya buƙatar nan. Ya ɗauka raƙumi ya je sai da shi a kasuwa. Wanda suka sai raƙumi su huɗu, har wani na taimaka musu, suka ji duniya nan su ja raƙumi daga nan ya shiga wurin da ake yanka mahauta, wallahi ya ƙi shiga saboda ƙarfin raƙumi. Suka ji duniyar nan raƙumi ya ƙi, suka ji duniyar nan raƙumi ya ƙi. Sai wani ya tambaye su, rigimar kuke da raƙumi? Suka ce mun sai raƙumi, mun biya kuɗi, kuma za mu amfani da naman ne don mu samu riba, amma ya ƙi shiga, kuma ka sani da raƙumi ke, muna jin tsoron kada ya mana illa. Sai shi ina mai raƙumin? Suka ce ga can zai fita kasuwa. Ya ce ku kira shi. Sai ya zo, suka ce don Allah ka taimaka mana, raƙuminka ne ya ƙi bin mu, ka shiga mana da shi. Yana kama akalar raƙumin, sai raƙumin ya bi shi ciki. Mai raƙumin da ya kalli wani raƙumi an danne shi ana yanka, sai ya fashe da kuka. A zuciya sai ya ce wannan raƙumin fa ya yarda da ni ne, amana yake ganin ni ba na ci amanarsa ba, yasa ya biyo ni. Amma idan yanzu na aka yanka shi, a cikin ransa inda Allah zai je da shi ba zai kuma yarda da wani dan adam inda zai kuma rayuwa, saboda na ci amana wanda ya yarda da shi. Ya ce da mutanen, ku yi haƙuri, ga kuɗi na da na siya, zan mai da raƙumi na gida, ku yi haƙuri, na fasa sai da shi, zan ci gaba da bashi abinci da ruwa.
Ko dai in mutu in bar shi, ko ya mutu ya bani, amma ba zan iya yanka shi ba saboda ya yarda da ni, ba zan ci amana wanda ya yarda da ni ba. Mutane babu amana. Mutum ya rantse da Alƙur'ani, a ba shi kuɗin asibiti ya cinye, kuɗin lafiya ya cinye, kuɗin makaranta ya cinye, kuɗin titi ya cinye. Ƙur'ani ba suke ɗauka 'yan siyasan nan. A baka amana, wani ya ɗauko ka a shago ya ce ka kina kula min shago,